Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka wannan tafarki na musulunci ke zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. Yan uwa masu girma, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sa aka yi zaɓen da ya gabata lafiya mafi yawancin wurare, da kuma muka kasance a cikin wato ainihin yanayi na godiya da ƙarin godiya. A kodayaushe musulmi yana ɗaukan darussa na abin da ke gudana a kewaye da shi. Shi musulunci addini ne wanda yake bayani akan komai, al'amuran duniya da al'amuran lahira. Shi samu al'umma ce ta rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina azaban nar. Musulmin ƙwarai baya cewa shi ba ruwansa da duniya. Abinda zai halaka shi a duniya shine ba ruwansa da shi, amma abinda zai ɗaukaka shi duniya da lahira yana da ruwa da tsaki a ciki. Muna ƙara godiya, muna ƙara godiya mai yawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'annan muna godiya ga al'ummar musulmai, musamman waɗanda suka san me ya dace da abin da zai taimaka ma addinin musulunci da kuma al'umman ƙasar nan gabaki ɗaya, waɗanda ba su yi son zuciya ba, su ma sun cancanci yabo da godiya, musamman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da abin da mafi yawan masu tunani suke zato ga abin da zai faru a zaɓen da ya gabata. Shi nasara yana samuwa daga Allah Tabaraka wa Ta'ala idan an tsayu. Allah ta'ala ce idan muka taimake ku, to babu wani wanda ya isa ya hana wannan taimakon. Idan kuma Allah ya kaskantar, to babu wanda ya isa ya ɗaukaka. Shin wa ke ba da nasara idan ba Allah ba? Muminan ƙwarai su dinga dogaro na musamman akan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi Muhammad, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai yabo mai yawa a cikin Alkur'ani, ya kuma yabi sahabbansa waɗanda suka yi wato ainihin karatu a ƙarshensa, ya yaye su suka zamanto mutane na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce Annabi Muhammad da waɗanda suke tare da shi, sahabbai kenan. Allah ta'ala ya ce ashidda'u alal kufari, masu tsanani ne akan kafirai, saboda su ma kafiran suna tsanani akan su. Ba daidai ba ne kafiri yana tsanani akan kai kana taushi a kansa, wauta ne da rashin kulawa. Amma mu'amala ta gaskiya a musulunce ga kowane ɗan adam, ka tausaya mashi, ka bashi haƙoƙansa, ka taimake shi, ka agaza mashi, kuma ka gaya mai magana mai kyau. Allah ta'ala ce wa qulu lin nasi husna. Duk ɗan adam da zaka wa magana ko bai san Allah ba, ka gaya mai magana mai kyau, kar ka cuce shi. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ka dinga kumbura kumatunka ga mutane, ba musulmai kaɗai ba, ko kafiri ne, kar ka dinga ɗagawa da girman kai, kana mar kallon shi dabba ne. Shari'ar musulunci ba ta yarda da ba. Allah ta'ala ya ce mun girmama ɗan adam, wala kad karramna bani adam. Shi yasa wasu musulmai suna mummunan mu'amala da wanda ke ba musulmai ba, yana ɓata fuskar musulunci da kyawunsa da kwalliyansa. To wannan duk ka'idodin na a kyautata, na a girmama, na a taimaka, bai hana kuma ya adawa idan lokacin adawan ya fito, musamman idan aka yi fito na fito a kanka, wauta ne kai ka ce baka gane ba. Ai siyasar da ta wuce ta bayyana haka, idan mutum wawa ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce masu tsanani ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausayawa junansu, masu neman maslaha wa kawunansu ne, masu jin kan junansu ne, masu mara wa junansu ne, masu taimakawa junansu ne, masu addu'o'i ne wa junansu. To ga siffofin mutanen ƙwarai wanda Allah ta'ala ke bayanin su ne suka zauna da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka san yadda ake gaba, yadda ake soyayya, yadda ake ƙiyayya, yadda kuma ake wato nuna ƙauna. Yace zaka gansu wa'annan sahabban masu yawan ruku'i ne da sujjada, sallah kenan, masallata ne. Zaka samu suna yawan sallah.
Sallan asuba, sallan azhar, la'asar, magariba, isha, nafilfili, sallan dare, ruk'an sujjada, kinaya ce akan cewa suna cikin sallah ko da yaushe. Saboda me? Suna neman falalan ubangijinsu da yaddansa. Alamomi yana ga fuskokinsu na sujjada. Allah ta'ala ce haka misalin su yake a cikin Attaura, haka ma misalin su yake a cikin Linjila. Wato magabatan mu su ma masallata ne. Annabi Musa mutanen sun yi sallah, Annabi Isa mutanen sun yi sallah. Saboda mu ma alamar mu sallah. Wannan sallar da ke hada ku ko da yaushe shi ke hada soyayya, danƙon zumunci, kariya, taimako, addu'a, tsayuwa tare da juna, ka bi layi bayan nan uwanka. Duk yana cikin ma'anar wannan aya. A ka samu waɗansu har yanzu. Shi za sai ka samu wasu wurare sai kai kuka na jini ba na hawaye ba, saboda ba ƙarancin musulmai ba, a ƙarancin fahimtansu da rikicewansu da son duniyansu. Duk lokacin da musulmai a ko'ina suke suka haɗe, babu wani wanda ya isa wanda zai hau kansu, musamman a Najeriya. Duk lokacin da ga wani kafiri yana wani gadara, to musulmai ne suka wargaje. Idan suka wargaje kuwa, to daman su jira tozarta tun anan. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kar ku yadda ku samu kanku cikin waɗanda suka rarrabe, suka kacancane, sai ƙarfin ku ya tafi, sai maƙiyin ku ya hau kanku. Duk muna da bayanai mu a cikin Qur'ani cikakke, baka buƙatar aron komai wajen kowa. Yan uwa masu girma, mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba ya zama wajibi mu kyautata shi. Amma duk lokacin da aka nuna ma gaba da ƙiyayya, to ka ɗauki mataki. Tunda abin ba faɗa ba ne, abin ƙuri'a ne, kowa ya jefa. Zaka zaɓukan da ke tafe wadda ba a yi ba, kar a ce an gama. Da waɗansu suna cewa to ai an gama, ba a gama ba. Yawa, jagoranci kowane daraja yana da muhimmanci. Kansulo da kake renawa yana da rawar da zai taka, sai ka kasa taka wannan rawar. Zaka ba abun renawa ba ne. Abokan namu ba sa rena kowane irin mataki, da mazansu da matansu, da manyansu da ƙananansu. Zaka bai kamata a ce mun rena wani mataki na jagoranci ba. Duk wanda ke da kati ingantacce, to dole ne ya fito ya kaɗa ƙuri'a ga wanda ya dace. Saboda haka tafiyar ba a kai ƙarshen ta ba. Mutane su karkaɗe katunansu, kada su dinga cewa ai mun gama. A fito, duk wanda ke koma jiharsa ya zaɓi mutumin ƙwarai a jiharsa. Idan musulmai ne dukkaninsu, suna sallah dukkaninsu, suna azumi dukkaninsu, to ka dubi wanda ba zai sata ba. Domin matsalan jagoranci a Najeriya sata. Sata ita ce mafi girman abin da ta mai da Najeriya maraya. Barayi suna yawo a titi kwararo-kwaro da dukiyoyin mutane, ana ce musu ranka ya daɗe. Shi ya nakasa ƙasar nan da mu ɗin da su ɗin. Saka da ka duba kaga duk suna sallah, to nemo wanda ba yi sata. Kai idan duk suna sata, nemo wanda satan sa kaɗan ne, ka zaɓe shi. Idan kuma duk ba sa yi, to ka duba waɗansu siffofi na jagoranci wanda ya dace, wanda ka sani, wanda ka ji, wanda ka gani, sai ka zaɓe shi. Wannan shine ibada. Ba da za a yi a ce kawai ka yi shiru. Ba dalilin yin shiru a wannan yanayi da ake ciki. Kuma gwamnonin da kake gani, kuɗaɗen da ake danka musu a hannunsu amana, wadda ba mai tambayar sai dai a lahira, musamman irin dokoki da aka yi na ɗan adam, wadda ke doka ne na zalunci. Na ce da zaran kana gwamna, duk barnan da za ka yi ba a iya taka ma birki sai ka sauka. Kai kuskuren zaɓen barawo sai ya yi satan shekara 8 a jere, sai dai idan Allah ya kare. Kafin nan kowa ya mutu ma, wanda aka zalunta duk sun mutu. Ko an je kotu an fidda kuɗin, ba zai amfane su ba. Bare ma ba za a samu kuɗin ba. An kai wa Turawa sun riƙe, kuma suna cewa mu ne corruption. Saka dole A tantance, a lura, a duba kansulo, chairman, a 'yan majalisu na jiha, gwamnoni na jiha, a zaɓi mutanen ƙwarai. Nan Abuja kuma, kada mutane su ce an gama. Duk wayannan shamomi na local government, duk wanda ke da kati a wajen, wanda ke da wani a wajen, ya gaya mashi a zaɓi mutumin ƙwarai. Mafi yawanci masu zuwa sallah masallaci yawanci 'yan municipal. To a dubi tarihin baya da kyau zuwa ya lokacin da muke ciki a yanzu, yawa, domin a san wa za a zaɓa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shige mana gaba, Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Allah muna maka godiya, muna godiya, muna ƙara godiya da nasarorin da aka samu can baya. Allah muna neman ƙari na wannan godiya, muna neman ƙari na wannan nasarori. Allah ta'ala ka zauna da ƙasar mu lafiya, Najeriya da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya, waɗanda suke nufin mu da sharri na waje da na ciki, ko mutum mai sallah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ka mana maganin sa. Waɗanda suke nufin mu da alheri, mun san su, mun san su ba, sun nemi jagoranci ba su nema ba, Allah ta'ala ka taimaka musu, Allah ka agaza musu, Allah ka ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Wannan zaɓe da aka fara, Allah ta'ala ya sa a ƙare lafiya. Waɗanda suke son zuwa kotu su je kotu, daman ba a hana kowa ya kai ƙara ba, mu ba mu son tashi hankali. Yawa, mutum inda ya je kotu ya je kotunsa, babu wanda zai hana zuwa wani kotu, wanda duk aka zalunta ya je kotu. Musulunci ya yadda da alkali ya hukunci, shine za a samu sauƙi. Amma a tunzura waɗansu su je su kona dukiyoyin waɗansu ko su kashe waɗansu, wannan ita ce matsala babba. Wanda ba su ba, Allah ya ba su haƙuri.